Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara saduwar mu a wannan fili na fatawa a wannan gidan TV na Afirka TV 3, wadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu a cikin abin da za mu faɗa, ya yafe mana kurakuren da za mu yi ko muka yi a baya. Wadda kamar yadda aka saba a wannan shiri na fatawa, mukan fara da tambayoyin da aka biyo mu bashi a darasin da ya gabata, wanda ya shafi tambayoyin da aka turo ta intanet ko kuma wanda aka bugo aka yi tambaya amma lokaci bai ba mu dama muka amsa ba. Da su muke farawa kafin kuma daga baya a buɗe layin waya sai a rinka bugowa. Wadda kuma a koda yaushe muke ba da haƙuri ga waɗanda ba su ji tambayoyi ko kuma amsa tambayar su ba, da yanayi ne na lokaci yake sawa hakan yake faruwa. A yau za mu tashi akan ɗaya daga cikin tambayoyin da mai tambaya ya yi, wanda ya yi tambayoyi kamar guda huɗu, wadda muna cikin bayani akan tambayansa na uku lokaci ya cin mana, wanda tambayarsa ya yi ta ne akan abin da ya shafi mazauna garin Makka. Su waye mazauna garin Makka wadda hukuncin su na abin da ya shafi aikin haji ko umra irin na mutanen Makka zai yi? To mun yi bayanin cewa duk wanda yake zaune a shatan harami, wato gari mai alfarma, to shine mutumin da hukuncin abin da ya shafi mutanen Makka yake shafansa. A cewa zalika liman lam yakun ahluhu hadirin masjidil haram, ba wai dole sai yana zaune da iyayensa ko iyalansa a Makka ba. A shi ɗin in yana zaune a garin Makka ko kuma dai a shatan da aka ce iya nan gurin shine harami, to yana da wannan hukunci. Wanda muna cikin bayani akan shin su mutanen Makka da suke zaune a Makka za su iya yin hajji tamattu'i da ƙirani, ko kuma su hajjinsu kaɗai ifradi ne, babu tamattu'i a kansu, babu ƙirani a kansu. Da duk wannan tattaunawa da malamai suke tattaunawa akan wannan matsala yana ginuwa ne akan wannan wato aya da Allah yake cewa fa'iza amintum faman tamatta bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Allah ta'ala bayan ya yi bayanin cewa idan kuka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, to sai kuka yi tamattu'i, faman tamatta bil umrati ila hajji, to wanda ya tamattu'i na yayi aikin umra ya huta, wato sa'an nan kuma ya zo ya ɗauki aikin haji. Wanda tamattu'i abin da yasa ake kiransa tamattu'i shine mutum ya yi nusuki guda biyu a tafiya guda ɗaya, wato ya samu ya yi aikin umra da aikin haji. Wanda wani lokaci sahabai ko kuma magabata sukan kira wato hajjin ƙirani wadda ake haɗa umra da aikin haji a haɗe lokaci ɗaya, ana kiran shi tamattu'i saboda tafiya ɗaya mutum ya yi. To a wannan hali Allah yake cewa idan kuka yi tamattu'i, wato kuka yi aikin umra, imma kuka ajiye kuka huta kuka fita daga ihrami, sa'an nan ranar 8 ga wata kuka ɗauki niyyan aikin haji, to wannan idan kuka yi to dole ne ya wajaba a kanku ku yi hadaya, wato ku yi yanka kenan.
Shine yake cewa faman lam yajid, wanda bai samu daman yin hadaya ba, to yayi azumi guda 3 a nan a aikin hajjinsa. Sa'annan in ya dawo garinsa kenan daga inda ya fito, sai ya yi azumi guda 7, wanda an haɗa an samu guda 10 kenan a madadin hadayansa. To sai Allah yake ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan hukunci yana ga wadda ba mazaunin wato Makka bane, hurumin Makka kenan, gari mai alfarma. To a nan zalika ɗin shin yana dawowa ne cewa akan aikin tamattu'i ɗin baya ga wadda yake zaune a Makka, ko kuma a'a za su yi tamattu'i, za su yi ƙira ne, amma su babu hadaya a kansu? Shi ne muka faɗi maganganun malamai wadda sun kasu kashi biyu akan wannan fahimta. Da mun fahimci fahimtan Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala akan shi yana fahimtan mutanen Makka lamirin yana dawowa ne akan cewa babu tamattu'i a kansu, babu tamattu'i a kansu ko ƙira ne, su aikin su shine ifradi kaɗai, aikin hajjin su kenan. A sauran malamai kuma wanda su ne jamhur mafi yawa sun tafi akan cewa mutanen Makka za su yi tamattu'i, za su yi ƙirani, sai dai su babu hadaya a kansu. Bittali babu wannan azumin da idan mutum ya rasa hadaya zai yi. Da filan Imam Muhammad Aminu Shanqiti a cikin tafsirinsa ya rinjayar da wannan cewa mutanen Makka za su yi tamattu'i, za su yi ƙirani. A sa'an nan muka shigo da bayanin abin da ya shafi umra ga wadda yake zaune a Makka, a ina ya kamata ya ɗauki niyyar umransa? Shin daga cikin garin Makka, daga gidansa inda yake zaune, ko kuma sai ya fita hil, ya fita wajen shatan inda aka ce nan shine wato hurumin Makka? To a nan ma malamai sun kasu kashi biyu a fahimtan hadisin Abdullahi bin Abbas da annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin miƙatin gurin da ake ɗaukan wato niyyan aikin umra ko aikin haji. Da ya zo kan mutanen Makka sai ya ce hatta mutanen Makka za su yi ihlali ne a Makka. A ƙarshen hadisin yake cewa waɗannan gurare ga wanda yake nufin aikin haji ko aikin umra. To wanda ya kalli zahirin wannan hadisi zai ba da fatawan cewa wadda yake garin Makka in zai yi umra daga gidansa, daga inda yake nan zai ɗauki niyya ya je harami ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, sa'an nan kuma ya sauke umransa kenan. A waɗansu kuma bayan wannan hadisi akwai hadisin Aisha da shi ma ya tabbata a Bukhari da Muslim, lokacin da annaban Allah ya hajjinsa na bankwana, ta koka cewa kowa ya yi aikin umra da aikin hajji cikin sabon manzon Allah, ita kuma bata samu wannan daman ba. To lura da haka annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata bayan an kammala aikin hajji ta je ta ɗau ihrami, wato ta yi niyyan umra, amma ta fita zuwa Tan'im, wanda Tan'im yana wajen shatan harami, baya cikin guraren da hukunce-hukuncen wanda yake cikin harami yake da shi. Ya ce wa ɗan uwanta Abdurrahman ya tafi da ita ta je ta yi niyyan umra, daga can ta shigo garin Makka ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi, ta samu umranta kenan. To akan wannan mafi yawan malamai suke tafiyan cewa tunda annabin Allah ya ce mata ta fita, bai ce ta ɗau niyyan haraminta daga inda take cikin Makka ba, wannan ya gwada kenan wanda suke mazauna Makka idan za su yi umra za su fita wajen harami kafin su ɗauko, wato su ɗauko niyyarsu. Sai dai a nan sun yi saɓanin waɗanda suka ce za a fita, shin za a fita zuwa Tan'im ɗin nan tauƙiti annabin Allah ya yi da wannan gurin cewa duk wanda zai yi niyya a Makka sai dai ya tafi Tan'im, ko kuma za a lura cewa mutum dai ya fita wajen harami kenan, ko ta wani ɓangare mutum ya fita in gurin wajen harami ne to ya dace.
To akwai wadda suka tafi cewa ko ina ya fi masa kusa, in dai ya fita wajen harami ya ɗauko niyyarsa ya yi. Wasu kuma suke ganin nassin da annabin Allah ya Tan'im, to kamata ya a ce Tan'im shine miƙacin wadda yake son ya yi umra wadda yake mazaunin Makka. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan dai fahimtar jamhur, wanda Muhammad Aminu Shankaiti ya tattauna mana wannan mas'ala, ya kawo ka'idan cewa a mai da abin da ake saɓani zuwa ga abin da ba a saɓani a kai. Ya ce in aka ɗauko halin mutumin da ya fito daga wajen Makka, sawa'un aikin haji ko aikin umra zai yi, sai ya haɗa hil da harami, wato sai ya haɗa wajen harami da cikin harami. Haka mazaunin Makka idan zai aikin haji sai ya haɗa wajen harami da cikin harami, saboda zai fita Arafa, Arafa a wajen harami yake. To lura da wannan yake cewa to mas'alan da aka saba a kanta ita ce mas'alan umra, to a mai da ita zuwa ga abin da aka yi ittifaki a kai cewa to shi ma in zai yi umra ya fita wajen harami saboda ya haɗa alhillu wal haram. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wadda ta yi tambaya na gaba akan wadda akwai wadda ta yi tambaya irin wannan game da umran waɗanda suke zaune a Makka, wanda wannan bayanin da muka yi ya shafi tambayar ta. Sai kuma wadda ta yi tambaya akan cuccuɗawa a cikin alwala ko wanka, me hukuncinsa? Jumhurin malamai da kuma dalilai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yanayin alwala da yanayin wanka da ya zo daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada cuccuɗawa ba wajibi ba ne, sunna ce wadda idan mutum ya zuba ruwa abin da ake buƙata shine ya tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina, amma dole sai ya goge da ya cuccuɗa gurin kafin a ce alwalarsa ta yi ko wankansa na janaba na ibada ya yi, wannan ba wajibi ba ne. Wanda wannan shine fahimtar jumhurin malamai, illa Malikiya da suke ganin wajibcin cewa dole ne, da cikin Shafi'iyya akwai Almuzani da shi ma yake ganin cewa wato wajibi ne cuccuɗawa a alwala ko kuma wanka. Wanda thamaratul khilaf da'iman idan aka ce akwai saɓani, menene wato natija da ake iya samu a wannan saɓani ɗin? Kenan da mutum zai zuba ruwa kawai ya yi sallah, a wajen Malikiya tun da wajibi ne sallarsa ba ta yi ba sai ya yi alwala ya cuccuɗa. Da la shakka wannan bai zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa cuccuɗawa sharaɗi ne ba ko kuma wajibi ne a wajen alwala. Idan mutum zai ruwa ya taɓa ko ina, to wannan shine abin da ake buƙata. Tayyib, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam. Ina wuni malam?
Lafiya Abdullahi.
Na'am.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau malam.
Ya hidimomi, ya gida?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah, me tambayar?
Wato malam, an bani kyautar nama ne.
Na'am.
So amma ban san wanda ya yanka naman ba, ban sani ba, ina iya ci?
Eh, kai bismillah ka ci.
Wanda ya bani kyauta.
Kai bismillah ka ci naman, yayi.
Ok, ɗanye ne aka bani aka kaza.
Eh, hadisi ya tabbata Aisha, daga Aisha, annabin Allah sana an tambaye shi cewa nama yakan zo musu daga gurin da ba su san waye yanka ba, ya ce su yi bismillah su ci naman, yayi. Na'am.
Na gode.
Madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Tayyib, na'am. Assalamu alaikum.
Aiwa malam, ina?
Lafiya Asma.
Alhamdulillah.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau, na wancan karan, Allah ya saka da alheri.
Madalla, madalla.
Ina da wayansu tambayoyi malam.
To, me tambayar yau?
Yauwa, kamar mutum ya iya sallah sai haka ko wani bako ya sallama ko wani abu da ya mutum ya gyaran murya. To wayansu suna cewa mutum zai iya haka, wasu suna cewa ba zai yiwu ba kana sallah ka gyaran murya kamar Ana wa mutum ishara.
An yi sallama, gyaran murya.
Sai ba kafin sallama ba, kana cikin sallah misali, ko a ce an sallama ko kuma wani zai yi wani abu haka, kamar za ka mai ishara ne haka, ka yi gyaran murya haka.
Tayyib.
Eh, to wasu sun ce ana yi, wasu sun ce ba da.
Tayyib. Tayyib.
Na biyu da wani kamar yanzu guri ne aka to kashin bera a gurin haka, an yi wani gyare-gyare haka, kashin bera ya zuba a gurin.
Na'am.
Sai aka share gurin amma ba a sa ruwa aka goge ba.
Na'am.
To a gurin da yake shi a wani lema gare shi ba, bai kama a gurin ba haka da wannan yake zuwa kashin bera, to gurin za a iya son ibada a gurin?
Tayyib. Wato ɓeraye ne suka yi kashi ko fitsari haka har ya yi alaman danshi haka da gurin, ko kuma ya bushe?
A'a, bai yi dan kamar haka dai, gurin da ya kashi bera ne aka gani a gurin, kuma sai aka share gurin. To kuma suna tsumma ba, shi ai sauƙi gare shi, baya kama a cikin shimfiɗa. To ne dai ya ba sa ruwa ba dai da tsumma aka goge gurin, shine nake tambaya zai yi a sallah a gurin ko sai an goge har da kama gurin ba?
Da shimfiɗa za a yi ko kuma kan gurin kai tsaye haka?
Kana da shimfiɗa su ba da.
Tayyib, za a iya yi inda da shimfiɗa, babu komi. Kokonton shine in ba shimfiɗa.
Eh, wato.
Na'am.
Na akwai kuma sai tambayar ta shige min yadda na tuna.
Na'am. Na'am. Tayyib. Tayyib, wannan mai tambaya da ta ƙare yanzu ta yi tambaya akan gyaran murya a cikin sallah. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Barka dai malam, ya hidima ya?
Lafiya, alhamdulillah, mun gode Allah.
Mun gode, to Allah ƙara hazaka, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Malam, tambaya na shine mace za ta iya harami da ɗinkakken kayanta na gida da aikin?
Na'am. Wato harami da kayan gida. Na ji tambayar. Tayyib. A wannan mai tambaya ta yi tambaya akan mutum ya gyara muryarsa a cikin sallah. Babu komai, baya bata sallah. Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, a hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda Imam Bukhari ya yi babuka da yawa ya yi ta maimaita hadisin. A lokacin da annabin Allah sallallahu aka yi kusufi, ana cikin sallan kusufi, sai Asma binti Abubakar, yar uwar wato Aisha radiyallahu anha ko anhuma, ta shigo ana cikin sallah, sai ta ce wa Aisha, Aisha tana cikin sallah, ta ce me ya samu mutane ne, me ke faruwa? Ita bata lura cewa akwai kusufi ba. To kusufi shine wato zazzaɓin rana. Sai Aisha ta mata ishara cewa ta kalli sama, an ta yi mata haka kenan, ta kalli sama. Sai ta ce aya, wato kusufi aka yi. Sai Aisha ta yi kaɗa wuyarta, e kenan, ta nuna mata e an yi kusufi. Da wannan ishara ce wadda wato gyaran murya baya zamowa cikin abin da ke ɓata sallah ko wata ishara a cikin sallah. Wanda akwai hadisi cikin Sunan, hadisi Abdullahi bin Umar da ya zo cewa annabin Allah lokacin da ya je Quba yana sallah, mutane sun shigo suna masa sallama. Sai Abdullahi bin Umar ya tambayi Bilal ya yake amsawa, ya nuna cewa yakan amsa masu da ishara, cewa yakan yi ishara, da ya ishara cewa hannunsa yakan kwantar da shi haka, shine ya amsa musu sallama. Saboda haka wannan gyara murya ko abin nan da ke gwada cewa mutum yana cikin wato ibada baya bata ma mutum sallah. Wanda kuma annabin Allah sallam hadisi ya zo wanda Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaqan, Imam Muslim ya kawo shi cikin sahihinsa. Annabin Allah sallam yana cikin sallah, wato sai ya shaƙe a cikin sallah, inda wato ya yi tari haka ya kama shi.
Da sanadiyan da ya sa ya yanke, yana karanta Suratul Mu'minun, ya zo cewa ya zo wajen ambaton Musa ko da Harun ko kuma Isa, sai wato tari ya kama shi a cikin sallah, ya yanke nan, ya yi wato ruku'i a cikin wannan, wato wannan abin da ya yi bai gwada cewa wato ya samu wani matsala a cikin sallarsa ko ya yi ƙari a cikin sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wadda ta yi tambaya yanzu waya ya samu matsala, ta yi tambaya ne akan wato mutum ya ɗau ihrami a cikin kayansa, wato mace kenan, kayarta na gida. To alhamdulillah, ita mace babu wani kaya da aka tsara cewa ga kalan kayan da ya kamata, wanda umuman maza ɗin an yi amfani da fari saboda muhimmancinsa. Amma abin da ake buƙata dama kar ya sa wani abu ɗinkakke shi namiji. A wajen kala ba a ayyana cewa ga kalan da ya kamata ba. To ita mace, ita abin da aka hana ta ihrami shine kar ta rufe fuskanta, kada ta saka safan hannu. Amma duk wani kayan da za ta iya sakawa, za ta iya sakawa ta yi wato ta yi aikin, ta ɗauki niyyan umra ko aikin haji da shi. Sai dai a nan gurin, saboda lura da cewa tsarin da ake tafiya a kai don a gane a bambance mutane saboda yanayin ɓacewa da wa'ansu abubuwan da suke da muhimmanci na gane mutanen kowane kasa, sa'annan gane mutanen kowane jiha, akan yi ƙoƙari a ɗinka kaya saboda wannan. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya bi wannan, kar ya ji cewa an ce to kowane kaya ya zo ya haifar da rikici ko tashin wato saɓani a cikin tsarin da aka tsara ana tafiya a kai. Wannan bai saɓawa shari'a ba. Amma da mutum zai saka kowane kaya, misali umra mutum ya tafi ba a ƙarƙashin jagoran wato wani jagora na aikin haji da ake tsara abubuwa ba, shi da kansa ne ya tafi ko ita da kanta ta tafi da mijinta, to za ta iya wato duk wani kayan da ta saka za ta iya wato mai da shi misali a matsayin wato kayan da za ta yi wato umranta da shi, babu wani laifi akan wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mu dawo kan tambayoyin da aka biyo mu bashi da muke bayani a kansu. Akwai wadda ta yi tambaya cewa ta dawo daga tafiya, ta shigo gari misali da magarib, ta yi sallan magariba, ta yi sallan isha'i, sai ta tuna cewa ba ta yi sallan la'asar ba. To me ya kamata ta yi, ya za ta yi? To wadda ya manta sallah akwai baya wuce wato hali guda uku yake da shi. Na farko, ya kasance ya tuna da sallan kafin ya yi sallan da ta zo, wato sallan da ta shigo ya tuna da cewa akwai wata sallan da ake bin sa bashi. Misali da ya shigo magrib ta yi, wato lokacin sallan magrib ya yi, amma sai ya tuna cewa bai yi sallan la'asar ba. To a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muhammad Sani daga Najeriya.
To Malam Muhammad Sani, kuna lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawa, mutum ne yana sallar abinan safar.
Na'am.
Sai ka zo ka zona a jikinsa, da ka zona a jikinsa yayi raka'a ɗaya baka sani ba, yayi ta biyu, yayi sallama, sai ka tashi za ka rama. Shin wannan hukunci za ka yi a nan wajen ramako? Raka'a ɗaya ka samu tare da shi.
Eh, wace sallah ce, azahar ko la'asar?
Yawwa, azahar.
Eh, ka samu raka. Tayyib. A wannan mai tambaya ya tambayan cewa matafiyi ne, wato shi mazauni ne, sai ya bi matafiyi sallah mai yin ƙasaru, ya samu raka'a ɗaya tare da shi. To a nan raka'a ɗaya da ya samu a matsayin farkon sallarsa kenan. In ya tashi sai ya kawo raka'a ɗaya da Fatiha da sura, ya zauna ya yi tahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kana magana da Baban Jurai daga Makkatal Mukarrama.
Wanda ya tambayoyi da yawa wancan satin ko?
Eh, wannan satin ba tambaya zai yi ba amma.
To.
Malam, da farko muna godiya dai da Ga hukumar wannan gidan TV Africa TV, muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara musu kwarin gwiwa.
Amin, amin, jazakumullahu khairan.
Na farko kenan. Na biyu kuma, da Allah idan da hali su taimaka su ƙara mana lokaci ga wannan shiri, musamman ga wannan shiri mai matuƙar muhimmanci da mutane suke karuwa da shi.
Suna jin ka to, insha Allah.
Eh, shi wannan shiri na fatawa da sauran shirye-shirye makamantan shi masu matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Dan Allah su taimaka ko da dai minti 30 ne su ƙara, ya kasance cewa sa'a wani haka ko kuma dai su dai ɗan ƙara dai, saboda dai mutane ana amfana da shi sosai.
Lallai akwai wadda ta ka biyo wata kenan, akwai wadda ta nemi irin wannan alfarma din, da fatan su masu gidan abin nan suna ji insha Allah.
Eh, to sai kuma na uku kenan, in ce da Allah su taimaka su dinga sa mana karatun Sheikh Malam Jafar, Allah ya ƙara mishi rahama.
Amin, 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 amin.
Dan saboda da farko suna sa shi sosai sosai, to kuma yanzu na bi su, na bi su, na ga kaman ba a sa shi ne ko kuma dai muna samun saɓani ne. To gaskiya dai ba na ganin Sheikh Jafar nan. To dan Allah su taimaka su dinga sa mana shi, saboda shi ma malami ne, masha Allah tabarakallah, wanda ana matuƙar son shi kuma yana da farin jini gurin bayin Allah, ba a Najeriya kaɗai ba, a duk duniya, duk ƙasar da ka shiga wallahi in dai akwai Hausawa.
Na'am.
To za ka samu Sheikh Malam Jafar ana sauraron shi yanda ka san a cikin garin Kano.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To dan Allah su taimaka su dinga sa mana shi audio ɗin shi da video ɗin shi.
Insha Allah, insha Allah, suna ji.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Eh, wannan karan ba zan yi tambaya ba dan na san wancan karan filin jini na mamaye shirin Alhamis da sauƙi.
To madalla, mun gode, Allah ya albarka.
Eh, insha Allah, assalamu
alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Muke cewa wadda ya manta da sallah ya tuna da sallar, to yana da baya wuce a hali guda uku. Imma ya kasance ya tuna kafin ya sallaci sallar da ta shigo, to a nan gurin idan sallar da ta shigo zai iya rama wadda ta wuce kafin lokacin wanda ta shigo ya wuce, to sai ya fara rama sallan da ya gabata kafin ya sallaci sallar da ta shigo. Da mafi yawa sukan kawo magana a dunkule cewa ya rama sallolin da suka wuce matukan ba su wuce biyar ba kafin ya sallaci sallar da ta shigo. Filan wannan fahimta daga hadisin Jabir da hadisin Ali ibn Abi Talib da hadisin Abdurrahman bin Auf da ya zo kan wato abin da ya shafi sallan da annabin Allah sallam ya manta a ranan wato yaƙin Khandaq, shine yaƙin Ahzab, da ya zo cewa bai tuna ba sai bayan rana ya faɗi sallar la'asar, ya sallaci la'asar, sa'an nan ya yi sallar maghrib, wanda ya zo a riwaya cikin sunan cewa ya ba sallar la'asar kaɗai ba, sallolin da ya manta akwai azahar a ciki, cewa bai tuna ba sai da rana ya faɗi, sa'an nan wato ya kawo waɗannan sallolin, sa'an nan kuma ya sallaci sallar maghrib. To la shakka mutum baya haɗa abubuwa, wato ya sallan da ta shigo kuma ya mai da ita bashi. Wannan hakikatan abin da za a iya fahimta, la'alla lokacin maghrib ba zai shiga lokacin da zai zama na cewa ramakon sallar magriba za a yi ba. Saboda haka a nan gurin idan sallar da ta shigo za ta iya shiga ramako, to ya sallace ta kafin ya rama sallar da ta riga ta wuce. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, ya tuna da sallar da ta wuce yana cikin sallar da ta shigo. To a nan gurin abin da yake a kansa ya ƙarasa sallar da yake cikin yin ta, sa'an nan sai ya rama wadda ta wuce masa ba tare da ya sake maimaita wannan da ya sallace ta ba, ko da ko akwai sauran lokacinta. Sai hali na uku, ya kammala sallar da ta shigo sa'an nan ya tuna, kamar yadda mai tambayar nan ta yi tambayar ta cewa ba ta tuna da sallar la'asar ba sai bayan ta yi sallan isha'i. To a nan abin da yake a kanta shine ta sallaci sallar la'asar kawai, ta rama kenan sallar la'asar, sallolin da ta yi sun riga sun yi, ba sai ta sake sallatansu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma akwai wadda ta yi tambaya kafin wancan satin da ya gabata akan abin da ya shafi mai mutum zai karanta a sallan shafa'i da witiri. To hakika ya tabbata annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin sunan hadisin Aisha, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta a sabbi hisma a witiri kenan. Shi shafa'i Wato ana haɗa waɗannan sallolin cewa shafa'i da wutiri, wanda wutiri sallah ce mai zaman kanta, wanda to ana nuna man cewa za mu tafi huɗu rabin lokaci. In Allah ya sa muka dawo, za mu ƙara bayani akan wannan matsala insha Allahu ta'ala, da fatan za a biyo mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.